Al'umma da dama a faɗin Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan sanarwar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar, inda ya bayyana cewa Amurka ta shirya tsab domin kai hari Najeriya, matuƙar dai gwamnati ta gaza ɗaukar mataki kan kisan Kiristocin da ake yi a faɗin ƙasar. A makon da ya gabata ne dai Trump ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa da ake kashe Kiristoci fiye da kima, inda ya danganta lamarin da masu tsatsauran kishin addinin Islama.
Could be. I mean, a lot of things I envisage, a lot of things. They're killing record numbers of Christians in Nigeria. And they have other countries very bad also. You know that. That part of the world, very bad. They're killing the Christians and killing them in
Sai dai gwamnatin Najeriya ta yi gaggawan mayar da martani, tana mai cewa rahoton dai ba gaskiya ba ne, domin gwamnatin ƙasar na ɗaukar matakan tabbatar da zaman lafiya da kare rayukan dukkan 'yan ƙasa ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Sai dai duk da haka rahotanni sun bayyana cewa tuni shugaban na Amurka ya umarci rundunar sojin ƙasar da ta fara shirin kai farmaki Najeriya domin kare Kiristoci daga zaluncin da suke fuskanta. Wannan mataki ya haifar da cece-kuce a sassan Najeriya, inda wasu matasan suka ɗauki lamarin da barkwanci, duba da yadda wasu ke cewa dama ba wani abu ƙasar take tsinana musu ba, don haka in an tashi kai harin to ya zarce zuwa Abuja kai tsaye. Sai dai tuni malaman addinin Islama suka fara kira ga al'umma da su koma ga Allah tare da tsananta addu'a, duba da cewa irin wannan barazana ba abun wasa ba ce, domin kuwa ƙasashe da dama sun fara fuskantar irin wannan barazana ne, amma daga baya abubuwa suka zo suka fi ƙarfinsu.
Kun ga yadda suke ma Libya, kun ga yadda suke ma Syria, kun ga yadda suke ma Yaman, kun ga yadda suke ma Sudan. Saboda haka yanzu ƙasar da take gabansu wanda suke nema su ga bayanta su tarwatsa ta ita ce wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To saboda haka ba su fi ƙarfin Allah ba, amma gaskiya abin yana buƙatar mu tashi tsaye da addu'a. Mu tashi tsaye da addu'a.
Sai dai fitaccen malamin addinin nan Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya bayyana cewa kamata ya gwamnatin Najeriya ta ɗauki tsatsauran mataki kan Amurka domin kare mutuncin ƙasar a idon duniya. A cewarsa, Najeriya ba za ta zira idanu a ci gaba da yi mata barazana ba, dole ne a nuna cewa ƙasa ce mai cikakken iko. Yanzu dai kallo ya koma kan 'yan siyasa a Najeriya domin jin irin martanin da za su bayar kan wannan batu. Sai dai wasu na ganin ba za su ce komai ba saboda tsoron takunkumin da za su iya fuskanta daga Amurka. Domin kuwa tuni ma aka jiyo shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio yana ƙaryata wani rahoto da ake yaɗawa inda yake suka Trump. A cewarsa, shi har zuwa yanzu ma bai fitar da wata sanarwa kan wannan lamari ba. Sai dai an jiyo jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana bayyana cewa barazana ba ita ce mafita ba, abin da ya fi dacewa a halin yanzu shine Amurka ta tallafa wa Najeriya da kayan yaƙi da dabarun tsaro a maimakon ta ƙara dagula lamarin. A wani labarin kuwa, fitaccen jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood, Alhaji Mato Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala, ya rasu bayan ya yi fama da rashin lafiya. Marigayin, wanda aka haifa a garin Potiskum da ke jihar Yobe a shekarar 1967, ya fara wasan kwaikwayo tun a shekarar 1981, inda daga baya ya shahara a cikin fitaccen shirin nan na Daɗin Kowa. A kwanakin baya dai Malam na Ta'ala ya nemi taimakon al'umma sakamakon ciwon daji da yake fama da shi.
To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun, ba abin da ya gagari Allah.
Sai dai daga baya aka hange shi a wani faifan bidiyo inda yake godiya ga shugaban ƙasar Nijar bisa ɗaukar nauyin jinyarsa da gwamnatin ƙasar ta yi. Sai dai a ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamban wannan shekara ta 2025 aka sanar da rasuwarsa yana da shekaru 58 a duniya. Marigayin dai ya rasu ya bar mata uku da 'ya'ya 10. Tuni dai masoya, abokan aiki da kuma al'umma suka cika da alhinin rasuwarsa, inda ake bayyana irin gagarumar gudunmawar da ya bayar wajen raya harkar barkwanci a arewacin Najeriya. Malam na Ta'ala ya kasance jarumi mai barkwanci cikin natsuwa da basira, abin da ya sa ya zama ɗaya daga cikin fitattun jaruman da suka bar tarihi a masana'antar Kannywood.